Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 24. Sai da suka wuce sannan na koma gida. Ranar cikin annashuwa na yini kamar an min bishara da gidan aljanna. Sai dai ina ta kallon ta Madina ta ƙara ramewa. Ni ma tana ta kallo na, duk sanda na kalle ta sai mun haɗa ido. Ina ƙaunar uwata a yadda take domin ba ni da makwafinta. In kuma na rasa ta har abada na yi maraici gaba da baya. Haka kurum in na tuna da kallon sai na ji jikina ya yi sanyi. A raina na ce ko dai kallon ƙarshe take yi mini. Tuna haka yasa sai daga bana ya amsa da sauri na ce a fili, a'a, ba haka ba ne. Insha Allahu ba yanzu zaki bar mu ba ta Madina. Da Samir suka dawo na ba su tsaraban ta Madina. Suna ta murna suka ce min wa ya siya musu. Ina murmushi na ce kakarku. Anum ta ce mama. Sai na kalle su na ce a'a, mahaifiyata. Sunanta ta Madina. Anum ta ce Umma, ba mu santa ba, me yasa ba ma zuwa wajenta? Sai na kasa magana, na yi gefe da kaina. A raina ina auna yadda ya Ishaq ya rusa min rayuwata gaba ɗaya. A ce ‘'ya'yana ma ba su san wacce ta haife ni ba. Sai ƙirjina ya ƙara yin nauyi. Da dabara na share hawayena. Na lallaɓe su da cewa zan kai su su ganta. Amir dai zai iya gane ta, shi ma ba lalle ba. A fili na furta, na ga ta kaina ni Fa'iza. Wannan wace irin rayuwa nake yi haka? Tsakanin zuwan ta Madina da saukan su ya Ishaq da amaryansa Zainab garin Katsina kwana 2 ne. Ni bani da labarin suna tafe, sai da yamma da suka iso gidan na gansu. Ashe wai mama aka kawo ma Farhan ta gani, shine suka zo gayya guda bayan ƙanwarta Zuzu har da wata yarinya mai yi mata reno. Sai iyayenta guda biyu. Ban taɓa ganin inda iyaye ke rako 'ya'yansu ganin dangin miji ba, sai akan amaryan Yaya Ishaq na fara gani. Sai abin bai wani bani mamaki ba. 'Ya'yan 'yan boko ne da suka mallaki dukkan wani kayan duniya. Sashensa suka yada zango dukkansu. Ni dai iyakata na yi ɗawainiya da su kamar yadda na saba na abinci da shimfiɗar fuska wacce Hausawa suka ce ta fi na tabarma. Har sashen nasa na shiga, suna ciki ita da ƙanwarta, mai rainon ne ke falo tana fama da Farhan. Ya Ishaq kuma suna shigowa ya fice. Ban san ina za shi ba, daga gani dai fita ce mai muhimmanci. Hannun mai rainonsa na karɓe sa ina kallon yaron, yayi wani girma kamar ɗan wata 5. Tsarki ya tabbata ga Allah, na ce a cikin raina, saboda ashe a hoto ban ga komai na kyau da zatin yaron ba, sai da na gansa a hannuna jajir da shi kamar ka taɓa jininsa ya fito. Ya fi kama da ya Ishaq, sai dai hancinsa irin na mamansa ne, har da idanuwan ma. Kuka yake ta yi, yarinyar ta kasa lallashinsa. Na kalle ta lokaci ɗaya ina faɗin, me yasa yake kuka? Kamar za ta yi kuka ta ce ni ma ban sani ba, kuma ba yunwa yake ji ba, yanzu na basa madaransa. Riƙe sa na yi a jikina ina ƙara tattaɓa jikinsa, na ji zafi kaɗan, alamun yana tare da zazzaɓi. Sai na kalle ta lokaci ɗaya ina faɗin, kamar da zazzaɓi a jikinsa, bari na yi mai wanka sai a bashi magani. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ni kuma na fice da shi zuciyata ɗaya. Dama su Amir na makaranta ba su dawo ba. Kicin na shiga na saka ruwan zafi bayan na goya salif kuwa yayi shiru. Ruwan na zafi na juye a baho na shiga ɗakina na yi mai wanka tas da ruwa masu ɗumi. Ina cikin yi mai wankan na fahimci cibiyarsa ne ta ɗan kumbura. Ina da wani magani da Gwaggo ta bani tun Ahmad na ƙarami da cibiyarsa ta fara kumbura. Ina fara shafa mai ta koma ta daina ciwo kuma ta daina kumbura. Sai na ɗauko, daman ban cika banzartar da irin waɗannan kayan ba tunda ina da yara. Na mulke mai cibiyar da shi. Cikin kayan Ahmad da suka yi mai kaɗan na saka mai riga da wando. Na goya sa ram a bayana. Ba jimawa sai bacci ya kwashe sa. Da shi a bayana na ci gaba da hidimata. Ahmad daman yayi barci ne. Yana tashi ya ga fargima sai na sauke Farhan da ke bayana na goya sa. Ina dariya shi ma na cunkushe sa na saba a kafaɗana. Ina faɗin, haba babban mutum, ka girma, ka bar ƙaninka bambam mana. Kuka ya fara min, na fita da shi. Falo na zuba mai abinci na zauna ina basa. Shida saura sai ga yaran sun dawo daga makaranta. Suna ganin goyo a baya suka fara tambaya, Umma, wa kika goya? Kamar ma Anum ta ji labari. Ina murmushi na ce sabon jaririn anti ne. Anum ta daka tsalle tana leƙansa ta bayana kafin ta ce Umma, waye ya zo da shi? Sai na ce tare da dadanku suka zo da antinku. Anum ta fara tsalle tana oyoyo oyoyo. Dada Musti na taya ta. Amir da ɗakin sa ya shige ya sauya kaya guda. Ta kwasa zuwa sashen baban nasu. Na ce mata ya fita ta sauya kaya ta ci abinci. In suka yi sallah sai ta shiga ta gaida antin nasu. Bata yadda za ta yi hakan ba. Ta haƙura, ni kuma ni suka bari da kwashe takalma da jakunkunan su da suka watsar a tsakar falon.
Anum ɗakina ta shige saboda na maida ta ita da kayanta tare da ni. Ina shigowa na iske ta watso kayanta kan gado. Da ƙarfi na ce, "Anum, ba na hana ki watso kaya ba?" Cikin rigima ta ce, "To Umma, ban ga wanda zan saka ba ne." Riga da siket na ɗauko mata na bata. Ina faɗin, "Duk na goge fa kayan nan, amma ji yadda kika wargatsa su, Anum." Ganin ban ji daɗi ba yasa ta ce, "Ki yi haƙuri, Umma." Kanta na shafa ina faɗin, "Ba komai 'yar Umma, mu je a ci abinci." Musti kuma Amir ya cire mai kayan makaranta ya saka mai na gida. Suka fito falo na zuba musu abinci, farar shinkafa da miya. Sa'adatu ta aiko min da kayan miya, ita ma daga gidansu aka aiko mata da shi, kamar babanta aikin gwari yake yi. Dukkansu waje ɗaya na haɗa musu kamar yadda na saba sun fara ci. Anum da Musti suka fara rigima kamar kullum. Na ce su bari suka ƙi, sai na kalle su ina faɗin, "Anum, zan mai da ke cin abinci ke kaɗai tunda ba kya jin magana." Jin haka ya sa da sauri Amir ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, Musti ke tsokanar ta, ki bar ta mu riƙa ci tare." Sai na gyaɗa kai ina faɗi, "Musti, kana son bulala ne?" Na faɗa ina nuna masa hannu alamun duka. Kafaɗa ya maƙale, dariya na yi kafin na ce, "To ka daina tsokanar yaya Anum in ba ka son duka." Da sauri ya gyaɗa min kai lokaci ɗaya yana faɗin, "To Umma." Cikin salon maganarsa cin abinci suka ci gaba da yi a natse. Ni kuma Farhan da ke bayana ne ya motsa. Sai na miƙe ina jijjiga sa. Daidai da buɗe ƙofar falo da shigowar Yaya Ishaq. Bayansa Jamal ne da manyan ledoji. Na san har ga Allah bai kalle ni ba, ballantana ma ya san da wanda na goya. Sannu da zuwan ma da na yi ban jin ya amsa. Jamal ne yake ƙoƙarin sauke ledojin hannunsa a falon. Da sauri ya juyo yana faɗin, "Jamal, bani ledojin hannunka." Ya faɗa daidai da yaran za su tashi suna kiran Dada. Da ƙarfi na ce su koma su gama cin abincinsu. Duk da ban kalle sa ba, na san sai a lokacin ya bi ni da kallo. Ni kuma sai na ɗauke kaina ba domin ina jin haushinsa ba, sai domin na san ba ni da wata daraja a wajensa. Shi yasa ni ma na koyi kama kaina. Jin abin da na ce ya sa ya kalli yaron yana faɗin, "Ku gama cin abinci, okay?" A tare suka gyaɗa mai kai. Jamal ya miƙa masa ledojin hannunsa ya shige ɓangarensa. Sai da ya shiga na dawo da kallo na wajen Jamal wanda ya zauna saman kujera. Su Amir na gaishe sai ya amsa yana faɗin, "My children, how far?" Amir ne ya amsa mai da, "We are fine, uncle." Dariya yana faɗin, "Daddy na ya fi kowa gane karatu a makaranta ko Amir?" Anum ta tura baki tana faɗin, "Ni fa uncle." Kallon ta yayi kafin ya ce, "Mommy na ma tana ganewa ita ma." Jin haka ya sa ta washe baki, Musti kuma ya taya ta. Sai a lokacin ya ɗago muka gaisa. Cikin yanayin magana ta na ce, "Ya su mama? Daga ina haka da yamman nan?" Yana sauke ajiyar zuciya na gajiya ya ce, "Wallahi dad ɗin Anty Zainab muka kai masauki. Sannan muka je restaurant muka yi oda abinci muka biya gidan mama muka kai mata. Kin san mom ɗin Zainab ɗin wajen mama ta sauka." Na jinjina kai ban yi magana ba. Ya ci gaba da faɗin, "Shine duk na ji ni a gajiye. Me kuka dafa ne?" Kai tsaye na ce, "Farar shinkafa da miya ne, a zubo maka ne?" Kai ya girgiza min kafin ya ce, "Bari mu yi sallah, na ji an fara kira ma." Ina shirin magana ya Ishaq ya fito daga ɓangarensa. Da sauri bayansa Zainab ne da ƙanwarta wacce ke jan hannun yarinyar da suka zo da ita. Baiwar Allah tana ta kuka. Ganin sa hankali tashe sa Jamal ya miƙe cikin wani yanayi yana faɗin, "Me ke faruwa ne?" Zainab ne cikin rawar murya ta ce, "Farhan, ba mu ga Farhan ba." Sai abin ya bani mamaki, suna nufin ba su ga Farhan goye a bayana ba. Kafin na iya magana Zuzu ta mari yarinyar nan. Lokaci ɗaya tana hankaɗe ta cikin faɗa ta ce, "Ina Farhan? Wa kika ba mashi?" Yarinyar sai ta kasa magana sai kuka. Ya Ishaq ya fara faɗin, "To ku ina kuka shige kuka bar ta da shi?" Zainab ta fara faɗin, "Muna ciki da Zuzu muna magana. Muka bar shi hannun Shema'u." Ganin abin nasu ya koma kan yarinya har ya Ishaq ya fara faɗa, ita kuma sai ta kasa magana ta ɗago tana kallo na. Kafin na yi magana da sauri Anum ta ce, "Jaririn anti gashi nan Umma ta goya sa." Sai kallo ya koma kaina. Ni kuma sai na juya bayana suka ga Farhan goye a bayana. Yana barcinsa cikin kwanciyar hankali. Ina jin suka sauke ajiyar zuciya. Rai a tare Zainab ta ce, "Thank God." Cikin yanayin magana ta na ce, "Na shiga ne na iske yana ta kuka. Na karɓe su, ashe cibiyarsa ke ciwo shine yake rigima." Kamar ƙiftawan ido na gansu a gabana suna rige-rigen kwancen goyon bayana. Ba ya Ishaq ba, sannan ba Zainab ba, ba ƙanwarta ba. Zuzu ce ta kalle ni ta fana faɗin, "So kike ya karye ƙafarsa? Ba a fara goya sa ba."
Ni dai ban damu ba, da sauri na sauke shi. Tare suka karɓe sa ita da Zainab ɗin. Mamaki ya rufe ni lokacin da ya Ishaq ya fara min faɗa. Me yasa ban yi magana ba? Ina ji ana neman Farhan. Na kalle sa cikin yanayi na kafin na ce, ka yi haƙuri, na zata ka gansa a bayana. Cikin fusata ya ce, inda na gansa za ki ji muna neman sa ne? Kuma kada ki ƙara goya su tunda bai saba ba. Ba irin yaran ki ba ne da kika saba goya su ba. Kamar wata wawiya haka na bisa da kallo. Zainab ta ƙara faɗin, "Honey, ƙafarsa ba ta samu matsala ba ko?" Ta faɗa tana nuna masa. Suka taru suna kallon ƙafarsa, yaron suna tattaɓa sa kamar na shafa mai mugun abu. Cibiyarta ta buɗe tana kallo. Zizi ta leƙa tana faɗin, "What is this? Wannan kayan fa?" Ta faɗa a wulaƙance. Karɓansa ta yi tun a nan ta cire mai kayan da na saka mai. Ita da ƙanwarta suka koma ciki, shi kuma ya bi su kamar wani bita zizi. Ni dai da kallo na bi su. Jamal ne ya koma ya zauna yana faɗin, "Allah ya kyauta." Yaran kuma duk sun yi wani iri. Ganin abin da ya faru, ni dariya ma suka bani. Wai ƙafarsa za ta samu matsala saboda goye. Allah sarki rayuwa. Da goyo yana illa da tuni mu kanmu mun samu illa, tunda a baya kafin zamani ya zo da sauye-sauye goyon aka sani, ba wani gayu da feleke-feleke irin na 'ya'yan zamani masu nasaba da boko da ya gama ratsa su. Daga nan ɗakina na koma ɗauke da Ahmad. A raina na ce in na goya nawa ai ba mai cewa zan karya masa ƙafa. Amir da Musti tare da babansu da Uncle suka tafi masallaci, ni kuma muka yi namu ni da Anu. Daga nan ta tafi ɓangaren baban nasu. Ta damu sai ta je, sai na ce ta tafi. Su Amir kuma sai da suka yi isha'i suka dawo, su ma ban ƙara ganin su ba. Ɓangaren suka shige. Jamal kaɗai ce a falo. Jamal kaɗai ne a falo. Na zubo mai abinci ya ci, muna taɓa hira sama-sama. Bai jima ba yi min sallama ya tafi. Ɗaki na koma na yi wanka. Na yi ma Ahmad, na shirya sa, nan da nan sai barci. Yau bai yi rigima ba sosai. Su Anin sai 10 saura suka dawo ɗaki. Suna bani labarin sun ci nama da ice cream. Amir dai bana jin bakinsa sai bakin Anin da baya gajiya da magana. Washe gari ba makarantar boko sai tafis. Tun safe na yi musu shiri suka wuce. Shinkafar jiya da ta rage na ɗumama ma yara suka ci suka tafi. Sai sauran taliyan da ta rage na dafa musu da miyar suka tafi da shi. Ni kaina sauran shinkafar na ci. Ba mu da hankali, ba mu da dankali da ƙwai. Ba dankali ba ƙwai, ba komai na kayan breakfast. Ballantana na yi musu, sai na kama kaina. Ina gama abin da zan yi na koma ɗaki bayan na tattara kayan yara da suka zubar a falo. Ɗakin su na shiga na yi musu kaye-kayen kayan da suka watsar. Sannan na koma na yi wanka. Na yi ma Ahmad daman na dama mai kununsa. Na ɗura masa ya sha, sai ya ci gaba da wasansa. Ganin ban da wani abu da zan yi sai na ɗauko Ƙur'ani na fara karantawa. Ina cikin karatun ne na ji muryar ya Ishaq na kiran sunana. Sai da na kai ƙarshen aya sannan na tsaya daga bakin ƙofa ya tsaya. Ahmad na ganin sa ya fara tafiya wajensa yana washe baki. Ya ɗauke su ya ɗaga su sama yana faɗin, "Azam Ahmad, ka zama ƙato yanzu." Shi ko sai ɓangala dariya yake yi. Hijabin jikina na gyara sannan na kalle sa ina faɗin, "Ina kwana." Ya amsa ba tare da ya kalle ni ba. Ya ci gaba da faɗin, "Ba abun karyawa ne?" Kai tsaye na ce babu komai na cefane. Shinkafar jiya ce da na dafa ta rage muka ɗumama muka ci ni da yara. Shiru yayi bai ƙara magana ba. Daga nan ya fice ɗauke da Ahmad. Ashe kasuwa ya tafi yayo mana cefane, duk da ba mai yawa ba ne zai iya isa har bayan sun tafi mu ma yayi mana saura. Na rana kaɗai ya ce na yi, ina ga a waje ya siya musu wanda za su karya da shi. Kuskus na yi musu da rana mai hanta da kayan lambu. Tunda suka zo suna ɓangaren sa, komai sai dai na shigar musu da shi. Ban damu ba domin na san ladan samun ciyarwa da su nake yi. Kwanan su 3 da zuwa ya Ishaq ya ce na shirya za mu je gidan mama na gaida iyayen Zainab. Da daddare muka je dukkanmu har da yara da ita Zainab ɗin. Sai na ga mahaifiyarta da mahaifinta. Na ga inda suka ɗauko kyan fuska. Mahaifiyarsu Hajiya Halima mun gaisa cikin sakin fuska. Mahaifinsu Dr. Lawal ya amsa min a wani karkace. Ya kalli ‘yarsa yana faɗin, "My daughter, wannan ce abokiyar zaman taki?" Ta ɗaga mai kai tana faɗin, "Yes daddy." Ya kalle ni ina duƙe gabansa. Ahmad na hannunsa kafin ya ce, "Sannu." Na yi shiru domin ban ji sa ba. Ita ce ta ce, "Daddy na Daddy tana da problem ɗin hearing ne, sai ka ɗaga murya." Ido ya ware kafin ya ce, "Is that serious?" Kai ta gyaɗa mai, sai na ga ya ɗaga glass ɗinsa sama yana ƙare min kallo. A raina sai na ji girmansa ya zube. Ai shi babba ne kuma namiji, irin kallon ƙurillar da yake bina da shi bai dace ba. Samir kuwa da suka gaishe sa ya amsa yana faɗin, "Baƙaƙen 'ya'yan Ishaq, kuna lafiya?" Na ji abin da ya ce sai na ji ban ji daɗi ba, saboda su yara ne, abu kaɗan za a faɗa su ɗauka wani abu ne.
Jikansa ya amsa yana ta mai wasa. Hanum na ta sanya bata ta ɗauka ya ce, "No, no, ba za ki iya ba, kada ki kada shi. Kin ga farin yaron da babu a gidanku ko?" Duka har su mama suna falon, amma ba wanda ya damu da maganarsa. Sai ma dariya da mama ta yi tana faɗin, "Wallahi kuwa Alhaji, uwar ai sai dai in ta haihu su ɗauko baƙin fatar ta." Hajiya Halima ce da bata ji daɗin maganganun ba, sai ta juya tana yi ma Zainab magana. Ni dai ina zaune kamar wata 'yar aikin cikin su, na ƙosa ma mu koma gida. Ai sai wajen 10 muka koma gida. Da safe ina yi masu Amir shirin makaranta. Amir ya kalle ni yana faɗin, "Umma, menene baƙi?" Gabana ya faɗi, na kalle sa na kasa magana. Ya ƙara cewa, "Umma, baƙi ba abu ne mai kyau ba?" Da sauri na ce, "Da baƙi da fari duk abu ne mai kyau Amir, ka ji ko?" Ban ƙara ba su damar magana ba saboda ban san me zan ce mai a gaba ba. Bana so 'ya'yana su fuskanci abin da na fuskanta tsawon shekaru. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.